Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan fuskar gida, kyakkyawan gida da muke gani, gida ne na siyarwa. Gashi tun daga nan inda bishiyar nan take shine, gashi har da security light a jikinsa. Ga maƙotansa kuma duk gidaje ne, masha Allah. Yana cikin gidaje. Ga shi ma wannan guda biyu ne, duka na siyarwa ne guda biyun. Amma dai mun buɗe ɗaya zuwa yanzu. Akwai makullin ne duk sai mu shiga. To ga shi ɗayan, ga wannan ɗin, bari mu fara shiga wannan ɗin. Kuma ga shi ga hanya nan har titi nan gurin inda shagon nan yake. Ga nan ana sababbin ayyuka kuma a gurin. To ga shi nan za mu shiga shi wannan gida, ga shi nan Kadawa A 984 ne ko? To ga shi nan dai. Masha Allah tabarakallah, ga shi terrazzo ne a tsakar gida, kuma duk girman mota za ta shiga wannan gida. Can ga rijiya, nan ga public toilet, toilet ɗin kowa da kowa. Ga yadda gidan yake. Ga shi ƙasansa duk an mar tiles. Nan ga toilet na kowa da kowa, ma'ana public toilet. Ga shi nan da shayarsa da komai. Nan ga rijiya da ruwa tsilindin a cikinta. Ga ta ruwa har baki. To kuma nan ga ƙofar shiga falo kamar yadda muke iya gani, ga falon. Can dining area ne a cikin falon. Ga shi samansa kuma POP ne, ga shi tile ɗin ma mai tsada aka sa. Ga shi nan ga kitchen. To da yake gidan an taɓa zama, ga shi saman kitchen ɗin decking ne inda za a sa tanki. Ga shi nan ya sha wallpaper, ga ƴan fitilunsa masu tsada. Nan ga ɗaki ɗaya da toilet ɗinsa. Ga toilet ɗinsa. To bayan wannan ɗakin mai toilet, daga nan kuma ga ɗakuna guda biyu, tsakiyarsu toilet ne. Nan ga ɗaki ɗaya. Nan ga toilet ɗin, shi toilet ne babba. Da yake hadari ne a garin, shi yasa bidiyon bai haske ba. Ga cikon ɗaya ɗakin, ya zama ɗaki uku da falo. To shi haka wannan gida yake.